Waƙar da ya zo muku da ita, an nake cewa ina muku fatan alkhairi.
So ya zarta zama zaki, wani sa'in ya fi guna ɗaci. Riban soyayya a duniya, ka so duk mai son ka, wanda duk baya son ka, kar ka so shi har sai ya so ka. Karka bi son zuciya a rayuwa ka ce za ka yi shirka. Shi so ciwo ne a zuciyar mutum fa yake harka. Sanda duk ya kama ka, ka bi sannan ka samu mai son ka. So ya fi wuta zafi kuna wallahi idan ba a san ka. So ya fi galar sanyi in ka sami masoyi mai son ka. Shi so yaro na girma yake sai ka ce wani hankaka. Mai da ɗan wani ɗanɗanka, mai da ‘yar wani matarka. Shi so ruwan zama, in ba shi san ba mu ba a jin daɗi. So ya kama ni masoyiya, ki zo gun mai sanki. Ya kullum burina a rayuwa idanu su ganki. Ki taimaki ruhina masoyiya, ina matuƙar sanki. Bani ji san bani gani masoyiya, ki zan mini lantarki. Ki haska ruhina a zuciya, ki sami ni fotonki. Dan so ya kama ni kullum biɗa nake ko zanganki. Tabbas so aljanna shiga yake ya bar mu muna raki. Tabbas so yana kisa a duniya, ku bar yin mamaki. Ki taho gun mai sanki, dan ki sashi cikin shauki. Ki damken soyayya dan sanki ya fi abin garken shanu. Zuciyata na tafasa, kuka nake kamar wani mai jinya. A ina ne zanganki masoyiya, ina tafakan hanya. Ko gari ko daji ko da ko nisan ya kai Libya. Da so samu ne masoyiya ki zan mu je mu yi soyayya. Tamkar Laila Majanun a san da mu a fannin soyayya. Yau gani a fadar so na durƙusa ki karɓan soyayya. Ki ja ni mu je lambu mu sha zumar tsuntsun soyayya. Jirgin so zai tashi ki zo mu hau mu sauka a can Libya. Karki min jayayya, karki sani na yo jinya, karki sani na yo jinya, karki sani na yo jinya.